Masarautar Sharifan Kano, Masarautar Sharifan Kano, Masarautar Sharifan Kano, jagora a Najeriya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraronmu a wannan lokaci mai tarin albarka, kusan mun yi jawabi na shigowar Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili cikin waɗansu burane na Nijar, wanda ya faɗo har zuwa kamar su Maraɗi, su Zandar, su Saye. Amma babban majalisin da Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili ya fi tasiri da zama, wanda kusan duk almajiran shi na wannan gari sun fi haɗuwa a wannan guri, shine ainihin garin Takidda. Ita garin Takidda da garin Jandarma, Imam Magili ya yi almajirai da malamai sosai waɗanda suka bi Imam Magili a wannan garuruwa. Akwai daga cikinsu irin su Sheikh Albalbali, akwai Sheikh Yahya Al-Ansmani, akwai Ibn Abi Sharif, akwai su Zakariya Al-Ansari, akwai irin su kuma Sheikh Jibrin Al-Aqdasi. Sheikh Jibrin Al-Aqdasi shi ne malamin Sheikh Usman bin Fodi, qaddasallahu sirruhu wa azamallahu sha'anahu. Daga nan Imam Magili ya bar garin Takidda, sai ya faɗo ya shigo zuwa Katsina. Zaman shi da ya Katsina, ya haɗu da sarkin Katsina ne Muhammadu Korau. A zaman da ya a Katsina, ya samu Katsina cikin fari, cikin abubuwa na rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali a wannan zamani, kamar yadda muke gani a wannan zamanin, ana iya faɗawa gari a zo a kwashe mata, a ɗibi bayi, a waye a waye. To wannan zamanin daman haka ake yi a wannan lokaci. Masarautar Katsina tana cikin wani mawuyacin hali. Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili shi ne wanda ya riga yi wa Katsina abubuwa masu yawa. Akwai tsohon birnin Katsina, yana daga cikin wanda ya ba da shawarwari, ya ba wa sarki umarni aka yi fadaloli a cikin waɗansu birane na Katsina, mashigar gari kenan. Daga cikin hikimomin da ya masa, sai masa wani gini babba da ake kiran shi Hasumiyar Gobarau. Ita wannan Hasumiyar Gobarau tana da waɗansu ƙofofi da mahanga. An yi ta ne saboda mahara masu shigowa su kawo hari zuwa ainihin birnin Katsina kenan. Sai Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili ya umarci Muhammad Korau da a yi masa wannan gini domin mutane su dinga hawa suna zama. Akwai masu hawa da safe su zauna, akwai masu hawa da rana, akwai masu hawa da dare, saboda idan mahara za su shigo ainihin birnin Katsina, za a gano su ta wannan gini. Idan an gano su, za a busa ƙaho, a yi tambari, a yi shirin takwana, a fito a yaƙe su. To wannan dalili masarautar Katsina a shiga Imam Magili da ya rigaye ta samu tasiri mai yawa, don ya yi rubuce-rubuce masu yawa a cikin garin Katsina. Bayan rubuce-rubuce da ya kuma to da almajiran shi na Katsina, na kai ainihin Algeria da waɗanda suka biyo shi na ƙasashe. Daga nan ya riga ya tabbatar musu da alƙalin alƙalai, shine wanda ake kiran shi Sheikh Muhammad Attadallafi, shine alƙalin alƙalai na Katsina wannan lokaci. Imam Magili shi ya kafa musu shi. Daga nan shi ne har ya gangaro ya faɗo zuwa ainihin garin Fanisau na Kano. To garin Fanisau na Kano, alhamdulillah, 'ya'ya da jikoki na ƙasa Algeria suna ba mu garin Fanisau. In muna jin tarihin Fanisau suna yi, Muna ɗauka a cikin Kano suke. Suna cewa ƙasarul a'ala, babban guri da ya fara ginawa mai girma shine wani guri da suke kiran shi da Larabci, can da muka je suna kiran garin wai Fansa Ba'id, ko su ce Fana Alfuso. Wa'insu sun ce ana kiran garin da Fansa Ba'id, wa'insu kuma sun ce ana kiran garin da Fana Alfuso. To zaman Shehu da ya riga a wannan gari ya tarar da mahara ne waɗanda suke kawo jihar Kano hari, ko kuma wata fitina in ta shigo Kano ta gagara, duk wani hatsabibi dai yana Fanisau, duk wanda ya gagari gari yana Fanisau. Akan wannan dutse akwai shi wanda yake riƙe da wannan dutse, ana kiran shi Nusa. Shi wannan Nusa ɗin shi ne yake kan wannan faɗin dutse. Shi kuma Bahaushe ko kuma ba maguje na wannan lokacin shi ne ake kiran garin da Fanisau, faɗin Nusa. Shi ne zaman da shi wannan Nusa ya yi, wa'annan 'yan tawaye kuma suna cikin wannan gari. To a shiga Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili da ya yaƙi wa'anda ya yaƙa, wa'anda kuma suka sallama suka komo zuwa ga Allah, suka bi hanyar gaskiya, suka zama mataimaka ga Shehu Magili, shi ne ya gina ainihin wannan gida na Fanisau wanda ake kiran shi gidan sarki, wanda al'ada da tarihi take kula da shi akan mazaunin gidan sarki. Shine gidan da Imam Magili ya fara ginawa, ya yi masallaci, ya yi wannan gini. Abinda zai ba ku mamaki, gine-ginen shi na Algeria, idan kuka ɗauka kuka kamar Fanisau ɗin aka ɗauka aka kai can, ko kuma kamar Fanisau ɗin a ginin Algeria aka ɗauko aka kawo Fanisau ɗin, hatta wannan masallaci da abubuwan da yi. To alhamdulillah, zaman da ya a Fanisau, almajiran shi na ƙasashe duk sun biyo shi. Shi Imam Magili Allah ya masa wata irin mauhiba ne da yadda da lamuni, ko 'yan gari ko almajirai duk inda ya zo so ake zauna. Don hatta kai ta kawo kan in koma muku rihila hijaziya, tafiye-tafiyen shi zuwa Biladu Sham. Idan na ce zan koma tafiye-tafiyen shi Biladu Sham, to sai mu kwana mu kuma yini mu wani kwanan ba mu karasa ba. Ta kai ta kai har almajirai daga ƙasar Yaman sun biyo Imam Magili har zuwa Algeria, zuwa wannan gari na Kano, almajiran shi sun biyo shi. Sai kasance Kano Fanisau ta zama fuska, babban fuska ta ba da fatawa da addini da abubuwan da ya gagara. Shi isa wannan gida ya riga ya fadodi, ya gurare na zama, ya yi halwa, ya yi ɗakuna, ya yi abubuwa mailwata a cikin wannan gida. Daga ciki akwai inda ake kiran shi ɗakin Shehu, shine halwa, halwa ta Shek. Akwai gurin da yake mustajaba, neman kusanci da Allah. Akwai kuma inda yake zama yake karantar da almajirai na ƙasashe. Akwai kuma inda yake zama halkar ita sunan gurin makaranta har gobe. Wannan gurin sarakuna da 'ya'yan sarakuna yake karantarwa. To da ya kame ainihin garin Fanisau, sai Muhammadu Rumfa ya ga an shigo garin shi, an yi gini, an kama gari, an yi duk abin da ya kamata. Sai aka sanarwa da Muhammadu Rumfa, babban shehin nan da kuma yake mayaƙi mujahidi fa ya kama garin Fanisau. Sai Muhammadu Rumfa ya zaton ma baki ɗaya wannan bawan Allah ainihin garin Kano yake so ya ƙwaci. To Rumfa sai ya riga ya zo neman amana da Shehu Magili. Da ya nemi amana da Shehu Magili, Imam Magili ya ce in dai kuna kan fiɗira ta musulunci kuma garinka an bi ƙa'idodin musulunci, ni ban zo in yaƙe ka ba ko kuma in rusa ma gari, sai dai in taimake kan agaza maka. To sai Rumfa ya ɗauki Imam Magili a matsayin malami kuma a matsayin uba ma yake da Shehu Magili. Ya kyautata Imam Magili, ya ba shi kulawa, kuyangu da duk abin da ya kamata. Kuma Rumfa ya bi Shehu Magili sau da ƙafa da kyautatawa da girmamawa, hatta kai ta kawo Sarkin Kano Muhammadu Rumfa yana barin masarauta ta Kano, wanda lokacin masarauta tana museum ne, sai je ainihin Fanisau ya yi sati 2, wata 1, wata 2, wata 3. Wannan tarihi ya tabbatar da haka. To wannan lokaci Imam Magili ya zauna Fanisau zai zama mai tsayi. Da haka idan na ce zan riga in ci gaba da jawabi akan Fanisau, tarihin shi ma yana da tsayin gaske. Amma ina sa rai insha Allah za ku sake iya jin mu a shiri na gaba cikin yadda Allah. Wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, masarautar.
Sharifan